Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa wasu fitattun mutane afuwa bayan samun su da laifi tare da yankewa wasu daga cikinsu hukunci. Atiku Abubakar ya buƙaci da gaggauta sakin Nnamdi Kanu da ake zargi da ta'addanci a Najeriya. Rundunar 'yan sanda a birnin tarayya Abuja sun kama mutane 12 da ake zargi da kisan wata 'yar jarida ta gidan talabijin na Arise, yayin da 'yan sanda a jihar Kaduna suka kama mutane 22 da ake zargi da garkuwa da mutane. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Juma'a 18 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da ikonsa tare da yi wa wato na yin afuwa wajen yafewa fitattun mutane da dama, ciki har da Herbert Macaulay da Manjo Janar Mamman wato Basta, wanda aka kashe a shekarar 1986 bisa tuhumar yunƙurin juyin mulki. Mamman Basta dai, wanda kuma shahararren mawaƙin zube ne, ya samu wannan gafara ne bayan amincewar majalisar ƙasa da ta zauna a Abuja a jiya Alhamis. Haka kuma shugaban ƙasar ya yafe wa Herbert Macaulay, ɗaya daga cikin jagororin neman 'yancin Najeriya da kafa jam'iyyar NCNC, tare da Dr. Nnamdi Azikiwe. Duk da Macaulay ya rasu tun a shekarar 1946, har zuwa wato har yanzu yana ɗauke da tabon kasancewa ɗan gidan yari daga hukuncin da Turawan mulkin mallaka suka yanke masa. Tinubu ya kuma yafewa wasu tsaffin masu laifi, ciki har da tsohon ɗan majalisa Faruk Lawan tare da Mrs. Anastasia Daniel wato Nwabia da Barista Hussaini Umar da Ayinla Sa'adu Alanamu. An bayyana cewar sun nuna nadamar kuma ana son ba su damar sake shiga cikin al'umma. Sauran da suka ci gajiyar gafarar sun haɗa da Wike Francis Chibueze, wanda aka yi wa ɗaurin rai da rai kan laifin hodar Iblis, da kuma Dr. Wogu Peters, wanda ya shafe shekaru 12 cikin hukuncin shekara 17 kan zamba. Haka zalika shugaban ƙasar ya baiwa Goni Nine cikakkiyar gafara, waɗanda suka haɗa da Ken Saro-Wiwa, Saturday Dobee, Nodu Ewa wato Awo da Daniel Boko da Paul Levera da Felix Nwate, Baribo Bera da Barinem Kiobel da John Puene. Ya kuma ba da lambar girmamawa ta ƙasa ga Ogoni Paul da Chief Albert Bade da Chief Edward Kobani da Chief Samuel Orange da Theophilus Orange. An baiwa fursunoni 82 cikakkiyar gafara, an rage wa 65 hukunci, sannan an sauyawa wasu bakwai girman hukunci daga hukuncin kisa zuwa ɗaurin rai da rai. Shugaban ya yi wannan ne bisa shawarwarin kwamitin taimakawa shugaban ƙasar kan gafara, wanda ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN ke jagoranta. Kwamitin ya ƙunshi mambobi 12, ciki har da wakilan hukumar 'yan sanda, hukumar gyaran hali, hukumar kare haƙƙin bil'adama, wato majalisar ƙoli ta musulunci da kuma majalisar kiristoci ta Najeriya. Rahoton kwamitin ya nuna cewar daga cikin 294 da aka tantance, mutum 175 aka amince su ci gajiyar wannan shiri bisa ƙa'idoji kamar tsufa, rashin lafiya, ƙarancin shekaru da kyawawan halaye a gidan gyaran hali. A nan kuma rundunar 'yan sanda a birnin tarayya Abuja ta kama mutane 12 da ake zargi da hannu a kisan wato 'yar jarida a birnin.
An kama mutane 12 da zargin yin fashi da kuma kashe 'yar jaridar da ke karanta labarai a gidan talabijin na Arise. Kama mutanen ya biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sanda a birnin da ya bayar da umarnin gaggauta farautar duk masu hannu a ciki. An kashe 'yar jaridar a ranar 29 ga watan Satumba da ya gabata bayan sun yi mata fashi da makami. A wata sanarwa da rundunar ta fitar a jiya Alhamis ta ce an kama Shamsuddin Hassan, Hassan Isa, Abubakar Akamu, Sani Sirajo, Mashkur Jamilu, Suleiman Badamasi, Abdulsalam Sale, Zahraddeen Muhammad, Sumayya Muhammad, Isa Abdurrahman, Musa Umar da kuma Musa Adamu. A cewar sanarwar, Shamsuddin Hassan shi ne ya harbe wani jami'in tsaro yayin da suke ƙoƙarin hana faruwar fashin. Rundunar tana ci gaba da gudanar da bincike akan mutanen da ta kama a wannan lokaci. Daga jihar Kaduna ma, rundunar 'yan sanda a birnin sun kama mutane 26 da ake zargi da garkuwa da mutane, sannan sun ƙwato makamai masu hatsari da kuɗin da ake zargi na biyan kuɗin fansa ne. Jami'an haɗin gwiwa da 'yan sanda da 'yan sa kai ne suka kama mutanen a tsakanin ranakun 3 zuwa 5 ga watan Oktoba da muke ciki. An kama masu garkuwan ne a yankunan Anchau, Ikara da Maƙarfi. Mai magana da yawun 'yan sanda a Kaduna, Mansur Hassan, ya ce nasarar na daga cikin wani yunƙuri wanda suka yi domin kakkaɓe ta'addanci a jihar. Daga cikin waɗanda ake zargi da masu garkuwa da wato daga cikin waɗanda ake zargi masu garkuwan sun sace har da wani Idris Adamu mai shekaru 60 da aka sace a ranar 22 ga watan Satumba da ya gabata, sannan suka karɓi kuɗin fansa da ya kai naira miliyan 5. Kwamishinan 'yan sanda a jihar, Rabi'u Muhammad, ya yaba wa jami'ansa, sannan ya sake jaddada aniyar yaƙi da ta'addanci a jihar. 'Yan sandan sun kuma ƙwato wasu kuɗaɗe daga wurin masu garkuwan da ake zargi an bayar ne domin karɓar wato domin yin fansa, sannan sun ƙwato wasu makamai da aka sarrafa a cikin gida. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin mallakar naku fom, ku sani cewa waɗanda
Alhaji Ismail Abubakar mai imani zuciya mai zan taimako kwan talakawa ɗan Makurundu.
Ƙungiyar Ɗan Makurundu Foundation mai rajin tallafawa marasa galihu, marayu da zaurawa na mararin farin cikin mika goron gaita ga ilahirin al'ummar garin Jega da kewaye domin halartar gagarumin taron rabon fom da zai ba mutanen Jega da kewaye damar samun tallafin shinkafa da ƙungiyar Ɗan Makurundu Foundation za ta raba wa mata a karo na uku. A don haka, ina 'yan mata da matan aure, har da ku zaurawa da waɗanda aka bar wa marayu, wannan tallafi babbar dama ce gare ku. Abin buƙata, ku hanzarta zuwa wajen wannan taro domin mallakar naku fom. Ku sani cewa waɗanda suka cike fom ne kaɗai za su mori wannan tallafin shinkafa. Za a yi wannan gagarumin taro a ranar Asabar 11 ga watan Oktoba shekarar 2025 a makarantar Alon Iya Jega da misalin ƙarfe 10 na safiyar Asabar har zuwa lokacin da mata 5,000 za su samu wannan fom na tallafin shinkafa. Allah ba da ikon halarta. Amin.
Ismaila samun kuɗi shine ɗan Makurundu, gidauniyarsa ce hakan nan ɗan Makurundu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. A yanzu ƙarfe 9 wato 12 da mintuna 40 da sakan 59. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ce tsare Nnamdi Kanu cin zarafi ne da kuma take haƙƙinsa a matsayinsa na ɗan adam. Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewar ci gaba da tsare jagoran 'yan tada ƙayar bayan nan na Biafra Mazi Nnamdi Kanu zalunci ne kuma cin zarafin doka ne. Atiku ya wallafa haka ne a shafinsa na Facebook inda ya kira da a gaggauta sakin Kanu. Ya bayyana cewar ya gaza a matsayinsa na ɗan ƙasa idan har ya bari aka ci gaba da tsare Kanu. Nnamdi Kanu dai shi ne jagoran ƙungiyar tada ƙayar baya ta IPOB wadda ta shahara da ayyukan ta'addanci. Haka kuma ana alaƙanta shi da ƙungiyoyin tada ƙayar baya kamar ESN da Biafra National Guard, waɗanda suka shahara wajen kashe-kashe da kai farmaki ga Hausawa da Fulani a yankunan kudu maso gabas. Tsawon shekaru, mabiya Kanu sun yi sanadin mutuwar ɗaruruwan Hausawa, musamman direbobin manyan motoci, ɗalibai, 'yan kasuwa da matafiya da suka riƙa cin karo da harin IPOB a hanyoyi a kasuwanni. An kama Kanu a shekarar 2021 a ƙasar Kenya, inda aka miƙa shi ga gwamnatin Najeriya ta hanyar wato rendition, wato mutum mai laifi daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Bayan haka aka gurfanar da shi a kotu bisa tuhume-tuhume masu nauyi, ciki har da cin amanar ƙasa, tayar da fitina da kuma tada ƙiyayya tsakanin ƙabilu. Duk da wannan, Atiku ya fito fili yana kiran da a kama wato da a saki Kanu, abin da ya ƙara tayar da hankalin jama'ar Arewa waɗanda suka jima suna kallon Kanu a matsayin barazana ga rayuwarsu da zaman lafiyar ƙasar ma baki ɗaya. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar daƙile wani yunƙurin hari da masu garkuwa wato 'yan bindiga suka nufi kaiwa wasu sassa a jihar Taraba. Jami'an sojin da ke Jalingo, babban birnin jihar, ne suka daƙile harin a tafka wato Gassawa da ke ƙaramar hukumar Ibbi a jihar. Da yake tabbatar da hakan yau Juma'a, mai magana da yawun dakarun Laftanar Umar Muhammad ya ce jami'an sun daƙile shirin 'yan bindigan bayan samun bayanan sirri daga ƙauyen Maje Biyu. 'Yan bindigan sun zagaye ƙauyen tare da harbe-harbe da kuma lalata kayayyakin amfani, ciki har da ababen hawa. A cewar jami'an sojin, sun isa wajen akan lokaci sannan suka tunkari 'yan bindigan. Dalili kenan da yasa 'yan bindigan suka tsere zuwa cikin daji. Kwamandan sojin Kingsley Chidiebere Uwa ya yaba wa jami'an nasa bisa ƙoƙarin da suka nuna tare da kai ɗaukin gaggawa wajen fatattakar 'yan bindigar. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da taimakon abokanan aiki baki ɗaya, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu yi sallar Juma'a lami lafiya.